Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani ya ce a gode muku sosai. Duk da abin da ya faru jiya, kun fita a cikin nambobinku, kun siya cikin rana tun da safe har cikin rana har zuwa yamma, amma an ta jira ba samu kayan zabe ba. Wanda an ta jira duka ward party offices cewa masu zabe za su gudanar da zabe, amma har an tashi zuwa yamma ba gan zabe ba. Muna tashi da yamma, bayan yamma muna wajen zabe, muka ji cewa an announce result cewa wanda su sun ci zabe. Mu ba mu san ya aka yi haka har an kai ga cewa an yi zabe, wanda ga video ko ina mun sa a yanayin gizo ta ko ina mutane suna magana ba su samu su yi zabe ba. Kuma wannan 'yan jam'iyya ne da suka yi rajista, sun zo da katin su da ƙoƙarin su da kishin jam'iyyansu, amma ba su samu sun zabe ba. To duk da haka mu muna tunani cewa wannan primaries da ya kamata ya haɗa mana kai ne, ya kawo mu waje ɗaya saboda a ganda za a gina jam'iyya. Amma duk da haka an samu an kawo ababen da in ba lura ba zai iya raba kan jam'iyya, ya kawo mana cikas a zaben da muke duba na shugaban kasa, shi President Bola Ahmed Tinubu, wanda muke so ya dawo ya zo ya ƙara mulki ƙasar nan, da kuma na shi gwamnan Kaduna, wato shi Gwamnan Uba Sani. Duka wannan ababen muna so mu faɗi a wannan lokacin cewa jiya ba a yi zaɓe a seven local governments na Kaduna Central Senatorial District. Mutane sun fita, kamar da na faɗi, zaben nan ya falling short of standard inda ya kamata a gudanar da zabe. Kuma mun san ba haka ne APC National Working Committee suka gudanar da zaben nan ko suka planning a zo a gudanar da zaben nan ba. Zaben wasn't transparent, kuma inda aka je aka faɗi results ɗin, aka fitar da result nan, ya aka fitar da result ɗin nan, ya sa mutane sun fara tunani cewa ba yi adalci a cikin abin da aka yi ba. So saboda haka mu 'yan kungiyan Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani Campaign Council mun ce mu ba mai da wannan result ba, ba mu karɓe ta ba. Don result ɗin nan bai nuna gaskiyan abin da mutane suke so a jam'iyyar APC na Kaduna Central ba. Kuma muna so a lura da wannan saboda irin wannan abun shine zai kawo mana matsaloli a gaba. Kuma muna so a je zaben nan a yi nasara a 2027 general elections, wanda gwamnanmu da kuma shugaban ƙasarmu muna so a dawo da su. Banda haka, muna roƙon APC National Working Committee da APC Electoral Committee na Kaduna State da duka duk wani ƙungiya da APC State da duk wani ƙungiya da tana da hannu akan wannan gudanar da wannan zaɓen primaries ɗin, ta duba cikin abin da ya faru jiya, wanda abin da kunya. Kuma muna roko a dawo a ƙara redressing abin da aka yi, a fitar da asalin abin da mutane suke so, a ba su ɗan takarar da suke so wanda zai kawo mana nasara a zaben 2027. Kamun in siya, zan so amfani da damar nan in kira duka magoyin bayanmu da masoyinmu duka a Kaduna Central da duka Kaduna State gabaki ɗaya da 'yan jam'iyya. Muna so mu roka, mu ƙungiyar Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani Campaign Council, muna so mu roka kowa ya bi doka, ya yi abin da ya kamata, kar kowa ya karya doka saboda abin da ya faru jiya. A yi hankuri saboda mu muna nan muna ƙoƙarin mu ga mun bi duk wani hanya da ya kamata mu bi mun ga mun ƙwace yancin mu. So addu'an ku da goyon bayan ku muke nema a lokacin nan. Kuma mu za mu ci gaba da bin hanyoyin da ya kamata a gan an gina demokradiyya ta cikin jam'iyya. Kuma ba za mu siya mu gan yancin wani su an ƙwace ba. Kuma muna fata da addu'a da roko cewa ita party leadership na Najeriya gabaki ɗaya na APC kenan, wato ƙarƙashin shi jagoranmu, shugabanmu, wato shi Professor Yilwatda Nentawe, ya duba wannan abun kuma ya sa a yi abin da ya kamata, a yi mana adalci. Mun gode sosai kowa da ya zo, Allah kai shi gida lafiya.